Marhaban lale da zuwa tashar 'Yar Adda TV. Barkanku da kasancewa da mu a cikin wannan channel namu. Kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura. Mun gode.
Masu sauraro, assalamu alaikum, tare da fatan alkhairi a gare ku. Maciji ne shi, kashi na 28, bismillahir rahmanir rahim. Tana cikin wannan tunanin ta ji shigowar Amma. Kai tsaye ba tare da ko sallama ba, kuma da ƙarfi ta bugo ƙofar. Juyawa ta yi da hanzari don ganin wanda ya shigo mata ɗaki hakan ya buga mata ƙofa da ƙarfi. Ido huɗu suka yi da Amma cike da mamaki da kallon ƙasƙanci. Ammi ta ce, "Ke mahaukaciyar ina ce za ki shigo min ɗaki ba ko sallama?" Ta faɗa tana kallon Amma cike da gani da tsana. "Baki da wannan matsayin zan yi miki sallama, domin ke ɗin mushrika ce, azzaluma, maha'inciya, kuma maci amana." Amma ta faɗa cikin zafin murya tana nuna Ammi da hannunta. Daidai lokacin Sa'ad da mai martaba suka isa babban falon Ammi. Suna ƙoƙarin buɗe ƙofar da za ta sada ka da falon da su Ammi ke magana da Amma, kuma duk abin da Amma ta faɗa akan kunnen su. Alamu Abi ya yi musu na su dakata a nan gurin don jin abin da Amma ta fara faɗa. Cikin dariya irin ta mugayen Ammi ta ce, "Banda abinki, menene na maimaita abin da kika riga kika sani, kuma ni ma na sani? Ina mai gargaɗin ki da ki gaggauta fita daga cikin ɗakin nan, ko kuma yanzu in aika miki abin da zaki zama baki manta da wannan ranar ba." Ammi ta faɗa cikin haɗe rai. "Menene kuma ya rage, Ammi? Duk irin zalunci da kika aikata mana a baya, kina nufin akwai wanda zaki mana shi yanzu ya girgiza mu? Kin kashe rayuka masu yawa da kima baki san me suka aikata miki ba. Da haka kar ki damu, barazanarki ta daina tsorata ni. Na zo in sanar da ke cewa ina sanar da gubar da kika sanya wa Adib yau a cikin abincinsa." Daram, gaban mai martaba ya faɗi da sauri ya nemi gurin zama. Sakamakon ce da yayi yana neman faɗuwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Guba kuma Ammi ta sanya wa gudan jininsa? Ɗan da ta raina da hannunta? Me ya ribar idan ta kashe Adib, me take nema? Da sauri Adib ya matso kusa da mai martaba tare da kama hannunsa ya riƙe gam cikin nashi. Ɗauka mai martaba yi, idanunsa sun yi ja. Yana kallon Adib. Limshe ido Adib yana ɗan karyar da kansa, alamun Abi ya kwantar da hankalinsa. Jinjina kai mai martaba yi tare da limshe ido yana ambatan sunan Allah. Nan da zuciyarsa ta fara masa zafi. Sai da cikin hanzari ya buɗe idonsa sakamakon jin abin da Ammi ke faɗi. Wata shegiyar dariya Amma ta ƙyalƙyale da ita kafin ta fara magana. "Wai ke kan meye naki ne a ciki idan na kashe Adib? Shin ke kika haifi Adib? Ko kuma yaya? Burina ne in kashe Adib kamar yadda na kashe uwarsa da ƴan uwansa, domin ba su da wani amfani a gare ni. Baki sani ba, wani ƙarin bayani ma zan kashe wannan tsohon mijin naki bayan na gama da ɗan gaban goshin nashi. Ke ko kishin yadda sarki ke ƙaunar Adib ba kya yi saboda ke shashashar uwa ce? Har sadaukar da ɗan cikin ki kika yi akan wani banzan ɗan kishiya? To ki sani wallahi idan kika ce zaki zama tsaiko akan abin da nake shiryawa." Ta yi shiru tana sakin wani murmushi mai cike da zalunci kafin ta ci gaba. "Zan kashe ki ke ma don bana barin duk wanda ya shigo hanyata. Da haka ya fi miki ki yi gum da bakin ki ko ya samu damar kula da wancan masakin ɗan naki wanda na gama da rayuwarsa. Ko yanzu na san na ci riba a kanku. Na lalata alaƙar da ke tsakanin Alif da Rashad. Na sanya musu tsanar juna ta yadda har abada ba za su so junansu ba. Sannan na sanya wa Adib tsanarki cikin zuciyarsa. Don kuwa na san da shi ke ce kika sanya mai kula da motoci ya sa uwarsa bam a mota. Don kawai baki son ta kuma shi ma baki son shi. Na so a ce Adib yana da zafin zuciyar da zai iya kashe ki. Dan na yi ta yunƙurin sanya shi aikata hakan amma ban samu damar ya kashe ki ba. Kin yi sa'a, sai dai kina son jefa rayuwarki cikin matsala da kuma shiga sabgar ba ruwanki a ciki. Ki kula domin ni da kaina tsoron kaina nake." Ami ta faɗa tana wa Amma kallon gargaɗi. Cikin dakiya da nuna jarumta Amma ta ce, "Kin yi kuskure Ammi, domin kin manta cewa rana ɗaya ta ɓarawo, rana dubu ta ɓarawo, rana ɗaya ta mai kaya. Insha Allah asirinki ya kusa tonuwa. Za a yi walƙiya kowa ya ganki. Yanzu kin zalunci yaro, kin sa yana mana kallon uwa. Ashe ke ce mai kallon da kike masa ba. To ki sani wallahi haƙƙin mu kaɗai ya ishe ki baƙin cikin rayuwa." Ammi ta faɗa idanunta cike da ƙwalla. "Haƙƙi? Haƙƙi kike magana? Wa ya ce miki ina tsoron haƙƙi? Kada ki damu kanki domin wannan abin da na yi muku, na yi shi ne cikin tausayawa da nuna sanayya. Amma bayan haka da tun na gama da ku." Ta faɗa cikin murmushi tana lumshe ido da buɗewa. Gaba ɗaya jikin Abi ban da rawa ba abin da yake. Tashin hankali ya bayyana ƙarar cikin idanunsa. Kai duniya, yanzu an ita ce ta kashe masa matarsa abin sansa? Ita ce ta kashe masa yayansa?
Tare da amintaccen direbansa? Kai, Ami ta cutar da shi. Ta lalata masa farin cikinsa, ta karya masa zuciya, ba ta taɓa yafe mata ba har abada. Nan take hawaye ya fara wanke masa fuska. Ba abin da yake tunani sai yadda ya ɗauki amana ya miƙa Ammi. Ita ke kula da komai nashi. Bayan irin maganganun da take faɗa masa akan Amma, shi sa sam baya wani damuwa da Amma da ɗanta. Ashe duk makircin Ammi ne. Kai, wannan mata ta cika azzaluma. Cike da tausayawa da tarin damuwa, Adib ya ƙara danƙe hannun Abi. Cikin tashin murya, sanyin murya ya ce, "Abi, ka yi haƙuri, na san dole hankalinka ya tashi. Ni ma kwatankwacin irin hakan na ji lokacin da na san gaskiya komai. Abi, akwai sauran abubuwan da baka sani ba game da Ammi. Don Allah ka kwantar da hankalinka mu shiga domin tuhumar ta gaba da gaba. Ammi ta jima tana cutar da al'umma. Hadda ƴan uwanta ma bata bari ba. Ka san kuwa ita ke da hannu wajen ɓatar ɗiyar sarauniya Saima?" Adib ya faɗa cikin ƙasa-ƙasa da murya ta yadda Ammi ba ta jiyo su ba. Cike da wani irin ƙarin mamaki Abi ke kallon Adib kafin ya ce, "Duk muguntarta, Adib, bana tunanin za ta cutar da ‘'yar uwarta. Amma kai ina ka samu wannan labari?" Abi ya faɗa muryarsa na rawa, numfashinsa na cikawa. Ajiyar zuciya Adib ya kafin ya kalli gurin da Fati ke rakuɓe jikin Nani. Kuka kawai suke cike da nuna godiyarsu ga Allah domin yau ƙarshen zaluncin Ami ya zo. Abi, wannan yarinya da na dawo da ita daga Najeriya ita ce a gidan Anti Sahima ta sarkin Ghana, Sultan Habib Nawar. Ya faɗa yana kallon Fatin wacce kiranta ke duƙe zuwa wannan lokacin. Cike da zallar mamaki Abi ke kallon Fatin. Lallai Ami ta yi nisan da ba ta taɓa jin kira ba. To menene dalilin ta na cutar da ‘'yar uwarta? Me yasa ta zaɓi batar da yarinyar ƙanwarta? Sannu kin ji yarinya, Allah ya baku haƙurin jure wannan jarabawa. Sannu kin ji? Abin da Abi ke iya faɗi kenan cike da tausayawa. Miƙewa suka yi gaba ɗayansu suka nufi cikin falon da su Ami ke ciki. Daidai lokacin tana faɗin, "Wallahi na yi alƙawarin ganin bayan wannan ahalin. Sai na karɓe masarautar nan daga hannunku. Ba zan bar ɗaya daga cikin ku rayu ba. Zan gama da ku dukkanku tunda har ina da goyon baya na ɗaya daga cikin masarautar nan." Kuma kalaman Ami suka katse sakamakon ganin mutane suna ta shigowa cikin falon. Da mugun hanzari Ami ta miƙe tsaye, jikinta yana rawa. Baki buɗe take kallon su Abi, Adib, Fatu da kuma Nani. Me ya kawo su a wannan lokacin? Me suka zo yi mata haka gaba ɗayansu? Ko dai wani abu suka ji? Ko su ma sun san cewa ta zuba Adib guban ne? Wayyo Allah, me ya kamata yi ne? Ya zama dole ta ƙwaci kanta fa, da haka cike da tsaban makirci da iya kisa ta yi saurin zuwa wurin mai martaba, cikinta na rawa. "Na ji daɗin zuwan ku mijina, Allah ne ya cece ni daga sharrin wannan makiran. Domin ta zo ne ta sanar da ni ko za ta kashe ni, kamar yadda ta kashe Nazili. Mijina, wannan matar azzaluma ce. Ta zuba a guba a cikin abincin shi sannan ta lalata rayuwar Sanya. Yanzu take faɗa min haka kuma ta ku taimaka ku fitar min da ita daga ɗakin nan, kashe ni za ta yi." Ami ta faɗa cikin kuka da nuna tana cikin tsoro tare da ƙanƙame hannun Sultan wato Abi. Cikin mamaki gaba ɗayan suke kallon Ami. Lallai Ami ta cika ta batse, shari, makirci, kisa da kisisina tabbas a jikinta suke. Yanzu ba dan sun ji duk abin da take faɗi ba. Ba yadda za a yi kace suncinta ba gaskiya ba ne. Duba da yadda lokaci ɗaya ta rikice ta yi wuji-wuji da ita tana kuka. Cikin zafin zuciya da tsantsatsana Abi ya sanya duka hannayensa biyu. Ya hankaɗe Ami daga jikinsa, jika ke tim ta faɗi kan wani tabin da ke gefen kujera. Wani azabaffen ƙara ta ƙwallon tare da kallon Abi. Jikinta na mugun rawa. Lallai ta san yau kam komai ya zo ƙarshe. Wato alamu sun nuna Abi ya ji duk abin da take faɗa kenan. Kenan makirci Ami ta ƙulla mata? Amma tsaba ƙoƙari irin nata yunƙura ta cikin dauriya. Ta miƙe tana kallon Abi da Adib ta ce, "Don Allah ku yarda da abin da na faɗa muku, wallahi matan nan makira ce, za ta kashe ni kuma ita ce." Maganar ta ta maƙale sakamakon su gigitattun marika da Abi ya sauke wa Ami a kumatunta har guda huɗu. Faɗuwa ta yi can gefe cikin azabar raɗaɗi da kumatunta ke yi. Ji ta yi ma kamar gurin ya sile. Ya sale. Ihu ta ƙara ƙwalla cikin azaba tana faɗin, "Wayyo mai martaba, na tuba, ka yi min rai, ka daina duka na, wayyo Allah kumatuna." Kafin ta gama rufe baki kawai ta ji duka ta ko ina. Fuskar ta Abi ke yi kamar ya samu kayan wanki. Tun tana ihu tana neman taimako har ta kasa ɗaga ko da ɗan yatsanta ne. Jini ta baki ta hanci. Da ƙyar Adib ya janye Abi. Kuka sosai Abi ke yi. Yana faɗin, "Kin cuce ni, kin zalunce ni, Allah ya isa tsakanina da ke, kuma na sake ki saki ɗaiɗai har uku. Sannan sai kin girbi abin da kika shuka. Muguwa, makiran mace."
Kuma maza maza ki sanar da ni dalilinki na ɓatar da wannan yarinya daga ahalinta. Abi ya faɗa cikin rawan murya yana kamo hannun Fattu. Ya matso da ita kusa da Ami, waje ke kwanta cikin mugun yanayi. Ko motsin kirki ba ta yi, gaba ɗaya jikinta ya saki, da ƙyar take fidda numfashi. Idonta da ya kumbura, sintin bakinta ma ya aune. Kamanninta duk sun sauya, banda kuka ba abin da Fattu ke yi. Gaba ɗaya tsatsorace take, jikinta rawa kawai yake, tana kallon Ami. Cikin tsawa Abi ya ce, "Ba za ki magana ba sai na ƙara saki?" Ya faɗa yana kai mata ƙafa. Wani wahalallen ƙara Ami ta sanya cikin azaba. Tana ɗan buɗe idonta ta ɗaya. "Zan yi bayani, zan yi bayani, don Allah ku yi min rai. Tabbas wannan a gidan Sahima ce, kuma ni ce na ɓatar da ita tun tana ƙarama." Ƙara faɗuwa abu da suka ji ne ya sa su saurin juyawa don ganin ko menene. Ba kowa ba ne face Sahima da mijinta. Wani tari ya shigo da su yanzu, kuma maganar Ami ta sauka akan kunnensu. Cikin rawar jiki kin Sahima ta ƙarasa cikin ɗakin. Zuciyarta kamar ta kama da wuta. Ta fito don yadda take bugawa da ƙarfi. Za ka iya jiyo sautin bugun nata. Gaban Ami ta wata durƙushe tana kallon ta. Baki buɗe kafin ta ce, "Ukuti, me yake cewa? Me kunne na ke jiye mun? Please kada ki sa zuciyata ta buga akan abin da kunne na ya ji." Kin Saima ta faɗa cikin rawar murya tana kamo hannun Ami. Cikin azaba Ami take kallon Saima, tana jin wani irin baƙin ciki da ɓacin rai. Yanzu shikenan Saima ta yi galaba a kanta? Shikenan Saima za ta san wace ce ‘yarta kuma ta ganta a raye? Ina, idan haka ta faru shikenan ta zama mara nasara a rayuwarta. Da haka cike da tsana ta fizge hannunta daga cikin nakin Saima kafin ta yunƙura da ƙyar ta tashi zaune. Jinjina ta yi da jikin bango tana mai da numfashi kafin ta fara magana. "Tabbas abin da kunnen ke ji Saima, to haka yake. Ni ce na raba ki da ƴarki tun tana ƙarama. Ni na sanya baiwarki ta sato min ita, kuma na sa aka jefar da ita a can wata ƙasar ta yadda har abada ba za ki ganta ba, domin a jeji na sa aka yadda ita, wanda na san ba wani mahaluki da zai ganta a gurin, kuma ko namun dawa ma ba su cinye ta ba, yunwa za ta kashe ta. Sannan na kashe baiwarki da hannuna don rufuwar asiri na." Ami ta faɗa cike da rashin imani tana wani zazzaga kumburin idanunta. Da bayakin Saima ta koma ta zauna da bas. Kunnenta yana amsa kowa magana Ami. Ko a mafarki ba taɓa tsammanin jin wannan bayanin daga bakin Ami ba. She cannot believe a ce ‘yar uwarta ita ce silar ɓatan ‘yarta. Amma me ta yi wa Ami haka da zafi? Me ta tsare mata da take burin ganin bayanta? Cikin muryar kuka Saima ta ce, "'Yar uwa, me na yi miki? Wani laifi na aikata a gare ki da na cancanci wannan aika-aika a gare ki? Ni fa ‘yar uwarki ce ta jini, amma kika zaɓi ki cutar da ni da abin da na fi so fiye da duniyata." Cikin zafin rai Ami ta ce, "Saboda bana ƙaunarki, bana son ki, na tsane ki. Ban taɓa son ki matsayin ‘yar uwa ba, domin ke ɗin mai nasara ce akan komai. Ke ke yin nasara a kaina, an fifita son ki a kaina. Bayan haka kika zo kika auri mutumin da na ƙwallafa rai a kansa, wanda nake fatan aura, amma aka aura miki shi, ni kuma aka aura min wanda ba shi ne cikin raina ba. Sahima, na tsane ki kuma na yi alƙawarin ganin bayan ki ke da zuri'arki. Don kuwa ko su Zayyad Allah ne ya tseratar da su daga kaidina. Da tuni na hallaka su sun bar duniyar nan." Ami ta faɗa tana jan numfashi da ƙyar tsaba yadda take jin jiki. Kuka sosai Sahima ke yi, tana jin wani irin ciwo da raɗaɗi cikin zuciyarta. Yanzu in ‘yar uwarta ce ita ta cutar da rayuwarta haka? Wannan wani irin son zuciya ne? Cikin kuka ta kalli Ami yadda take fidda numfashi da ƙyar. Ga ƙafarta ta dama sai jini take yi. Sannan ta ce, "Ami, amma me yasa baki sanar da ni kina son Habib ba? Wallahi da na bar miki shi. Kin aura, me yasa kika yi haka ‘yar uwa? Ina ƴata take? Ina kika kai ta? Na roƙi ki sanar da ni inda take, zan tafi neman ta, ko da zan rasa raina akan hanya ta zuwa neman ta. Hakan shine kaɗai zai sanya ni cikin farin ciki." Saima ta faɗa cikin matsanancin kuka. Shi kuwa Sultan Habib tsabar kaɗuwa ya kasa koda matsa daga inda yake. Kallon Amma kawai yake, yana jin kamar ya je ya shaƙe ta mutu ta bar duniya ma kowa ya huta. A hankali Albi ya riƙo hannun Fattu wacce take bin iyayen nata da kallon. Tun shigowar su wani irin shauƙi da farin ciki ke ƙibarta. Ji take ko a halin yanzu ta koma ga mahallicinta. Tabbas ta yi nasara tun da ta ga iyayenta. Wayyo Allah babba, kana ina? Daga kaga wannan ranar da kake burin zuwanta. Da sauri ta kalli Adib, hawaye yana zuba cikin idanunta. Limshe ido ya tare da girgiza kai alamun kar ta yi kuka. Sannan sanya hannu yana share mata hawayen idonta. Kafin ya yi mata nuni da ta je gurin King Nasma. Kallonsa ta yi gabanta na tsananta faɗuwa. Amma ya jinjina mata kai tare da sake murmushi da zai kwantar mata da hankali. A hankali ta fara taka cikin hikima da fargaba. Kasancewar ba ta cikakkiyar lafiya gare ta ba. Hakan ya ƙara ba ta damar tafiya a hankali.
Kallon su Amma da Nani suka bi ta da shi cike da tausayawa. Sai dai Nani tana son gano kamar wani abu ya faru da Fattu. Duba da yadda take takawa a hankali kuma tana ɗan ɗingisawa. Amma tunanin da sanin da ta yi wa Fattun ke tare da shi yasa ta kawar da tunanin da take yi. Ta ɗauki hakan a matsayin fargaba ce kawai. Sarauniyar Sahima na kuka. Tana faɗin, "Na roƙe ki, ki sanar da ni inda kika kai min ‘'yata, don Allah." Kawai sai ci ta yi an dafa kafaɗinta. Da masu sauraro, bari mu dakata a nan. Salamu alaikum.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.